وفي الأرض آيات للموقنين. وفي أنفسكم أفلا تبصرون. وفي السماء رزقكم وما توعدون.
الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan yammaci na Laraba, a wannan yammaci na Alhamis, yammacin 4 ga watan Ramadan, hijirar fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama na da shekara 1445, wanda ya daidai da 14 ga watan uku shekarar miladiya ta 2024. Wannan shine darasi na 379 daga cikin jerin darussa na karatun tafsirin Alƙur'ani mai girma wanda kuke kallo kai tsaye kuma kuke sauraro daga wannan cibiya ta ilimi ta Darul Hadith Salafiya, makarantar Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awwal Adam Albani, Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta masa. Makarantar da ya assasa ta kaɗai don kira zuwa ga Alƙur'ani da sunna a bisa tafarkin salaf, annabi da sahabbai. Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta musu. Har yanzu ba mu gushe ba muna tafsirin ayoyin Suratul Ma'ida. A jiya muka ƙare tattaunawa ƙarƙashin tafsirin aya ta 41. A yau za mu tashi kan aya ta 42, faɗin Allah Maɗaukakin sarki: samma'una lil kadhibi akaluna lis-suht. Na'am, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. من همزه ونفخه ونفثه. سماعون للكذب أكالون للسحت. فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم، وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا، وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط،
Na'am.
إن الله يحب المقسطين.
Ci gaba.
وكيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما أولئك بالمؤمنين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, samma'una lil kadhibi akaluna lis-suht, Fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum wa in tu'rid anhum falan yadurruka shay'a wa in hakamta fahkum bainahum bil qist inna Allaha yuhibbul muqsitin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, samma'una lil kadhibi, samma'una lil kadhibi, su waɗannan Yahudawa masu yawan sauraron ƙarya ne daga malamansu da shugabanninsu na addini. Ay yukthiruna al-isgha'a ila al-kadhib, shine samma'una lil kadhibi, mutane ne masu yawan sauraron ƙarya. Akaluna lis-suht, sannan masu yawan cin haram. Akaluna lis-suht, masu yawan cin haram. Malamai suka ce as-suhtu ko as-suhutu a wata kira'a shine almalul haram, dukiya wacce take ta haramu. Wasu malamai suka ce tun daga kan arriba ko kuma arrusha, arriba aw rusha, wato riba ko kuma cin hanci, abin da Bahaushe ke cewa arrishwa ko kuma cin hanci da rashawa. Wato Yahudu suna yawan cin dukiyar haramun, suna yawan ta'amuli da haramun, hasali ma rayuwarsu kacokan akan riba take, da cin hanci da shugabanninsu suke karɓa, da cin hanci da rashawa. Ya tabbata a cikin asarin da al'imamu Abdulrazzaq da al'imamu Ibnu Abi Shaiba a cikin littattafansu musannaf suka ruwaito, da al'imamu Ibnu Jaririn Tabari, Allah ya gafarta musu, sun ruwaici asali daga sahabi Abdullahi dan Mas'ud dangane da fassara as-suhut. Ya ce as-suhut ar-rishwatu fil hukmi, shine karɓan cin hanci da rashawa a cikin hukunci da su Yahudawa suke. Malamai suka ce asali kalmar as-suhut an kira ta da as-suhut ne, dukiyar haramun, suka ce li'annahu mashutul baraka, saboda dukiya ce wacce Allah ya ɗebe mata albarka. Mana dukan wata dukiya wacce take ta haramun, to dukiya ce wacce take an ɗebe mata albarka, an kwashe mata albarka. Wasu malamai suka ce ana kiran dukiyar haramun da as-suhtu ne ko as-suhut, wato asali daga alhalaku ne, shine duk abin da yake hallakakke to ana kiran shi da as-suhut. Yayi? Na. Suka ce daga alhalak ne, suka ce daga alhalak ne. Allah Maɗaukakin sarki a cikin Suratu Taha ya yi amfani da kalmar, ya zo da ita a siga ta fi'ili da ma'ana ta alhalak. Qala lahum Musa wailakum la taftaru ala Allahi kadhiban fayushitakum bi'adhab wa qad khaba man iftara. Suka ce fayushitakum bi'adhab fayuhlikakum, dan haka as-suhtu al-halak. Don haka wannan na daga cikin sifar da Allah Maɗaukakin sarki ya siffanta Yahudu da ita, sifa ce lazima gare su. Suna da yawan sauraron ƙarya, sannan suna da yawan cin haram. Bai yi ba ne? Na. Idan muka lura da waɗannan lafuzza guda biyu, lafazin samma'una da akkaluna, dukansu siyar ne na mubalagha.
Lafazin samma'una daga kalmar sami'a ne. Wannan ita ce a asalin kalmar sami'a ne, sai a ce samma' idza kana kathirul istima'. Hakanan akal daga fi'ilin akala ne idan ya zama yana da yawan ci. Nan an yi amfani da ci ba ci na baka kaɗai ba, abinda ake nufi da akalu a nan shine kathirul isti'mal, yawan ta'amuli da dukiyar haramu. Wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa, Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana. Suna umurtar mabiyansu da tara musu dukiya, da tara kuɗin baiko, da tara dukiya ta haramun, da cin riba, da karɓan rishuwa a hukunci. Akwai riwayar da ta zo daga sahabi Abdullahi ɗan Mas'ud da ma wani cikin tabi'ai cewa al-suhtu anan shine ar-rishwatu fid din, wato cin hanci da malaman Yahudawa ke karɓa a addini. Shine idan aka kawo hukunci wurinsu sai su ɗauki gaskiya sai su baiwa mara gaskiya idan ya ba su cin hanci, sai su ɗauki rashin gaskiya su baiwa mai gaskiya saboda ya yi tifin ɗinsu ya ba su cin hanci. To wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa. Don haka malamai suka ce dukkan wata dukiya ta haramun, sawa'un riba ce, a cin hanci ne da rishuwa a cikin hukunci ko a addini, to lafazin as-suhutu yana wato ɗaukar wannan, ya tanawaluha. Allah Maɗaukakin sarki ya ce fa in ja'uka fahkum bainahum aw a'rid anhum. Fa in ja'uka, idan waɗannan Yahudawa suka kawo hukunci wurinka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, shine ma'anan ja'uka ɗin, ai fa in tahakamu ilaik, idan suka kawo hukunci wurinka to kana da zaɓi na kai hukunci a tsakaninsu ko ka ƙi yin hukunci a tsakaninsu. Shi ne fahkum bainahum, to kana iya kai hukunci a tsakaninsu in ka so, au a'rid anhum, ko kuma ka kau da kai gabarin hukunci a tsakaninsu. Wato wannan sai ya zama zaɓi ne Allah Maɗaukakin sarki ya bai wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bainal hukmi bainahum wal i'rad anhum, ko dai yayi hukunci a tsakaninsu ko dai ya kau da kai ya ƙi yin hukunci a tsakaninsu. Wannan zaɓi ne ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Malamai suka ce haka abin yake kuma haka hukuncin yake a tabbace ba tare da an ɗage ba, tare da an samu wasu malamai suna ganin cewa wannan zaɓi an ɗage shi, zaɓi ne ya hukunci a tsakaninsu ko kada ya yi. To wannan zaɓi an ɗage shi da faɗin Allah Maɗaukakin sarki da za mu karanta a gaba, wa anihkum bainahum bima anzalallah. Wannan na daga cikin ra'ayin da aka samo daga sahabi Abdullahi ɗan Abbas da Mujahid da Ikrima da Alhassan da Qatada da wasu malamai, suna ganin cewa wannan zaɓi da aka bai wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na yi hukunci ko ya kau da kai gabarin yin hukunci, wannan hukuncin an shafe shi. Suka ce ayar da ta shafe ita ce waccan aya. To amma abin da yake daidai, wallahu a'lam, wannan ayar ba a shafe hukuncinta ba, aya ce wacce take muhkama ba mansukha ba ce. Wannan shine ikhtiyar na babban malami al-Imam Ibn Jarir al-Tabari. Ta yi ka ce to me yasa anan aka bai wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama zaɓin yi hukunci a tsakaninsu ko kada yi? Malamai suka ce ka lura, ai su waɗannan Yahudu sun zo wurin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ne ba dan neman hukuncin gaskiya ba, sun zo ne wala Allah hukuncin da zai iya dace da son zuciyarsu, wato sun zo jin ta bakinsa ne. To sai malamai suka ce wannan na nuni akan idan har wani ya zo fatawa a wurin malami, sai malami ya lura cewa wannan mutum ba fatawa ya zo nema ba, ya zo jin ta bakinsa ne, ya zo ne don a yi masa amsa daidai da son zuciyarsa.
To wannan malami falahul khiyar, yana da zaɓin ya ba shi amsa, kuma yana da zaɓin ya ƙi ba shi amsa. Saboda ai Yahudu ba sun zo ne don su ji hukuncin gaskiya ba, don in sun zo jin hukuncin gaskiya ne, to ai wannan hukunci yana cikin Attaura da take hannunsu. Me yasa ba su yi hukunci da hukuncin Allah ba? Me yasa suka zo neman hukunci a wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A abin da ya kawo su shine tatabbu'ur rukhas, shine sun zo ne don su ji ko akwai wata fatawa ta sauƙi, ko akwai wata amsa da za ta dace da son zuciyarsu. Sun zo ne ba don neman gaskiya ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce idan har suka zo wurinka, fa'in ja'uka, idan har suka zo wurinka don kai hukunci a tsakaninsu, shine ja'uka ɗin, ayyata hakamuna ilaik, fahkum bainahum, to sai kai hukunci a tsakaninsu, aw a'rid anhum, ko ka kau da kai ga barin yin hukunci a tsakaninsu. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa in tu'rid anhum, idan har ka kau da kai ga barin yin hukunci a tsakaninsu, ka ƙi yin hukunci a tsakanin waɗannan Yahudu, falan yadurruka shay'a, to wannan ba zai cutar da kai da komi ba, don ba su da iko akan su cutar da kai, sai abin da Allah Maɗaukakin sarki ya rubuta maka. Wa in hakamta, idan har ka zaɓi kai hukunci a tsakaninsu, Allah ya ce fahkum bainahum bil qist, to sai kai hukunci a tsakaninsu bisa ga gaskiya da adalci. Wato kana da zaɓi ko kai hukunci ko kada kai. Idan ka zaɓi kada kai hukunci a tsakaninsu, to wannan zaɓin ka ne, ba wani abu da za su yi maka na cutarwa. Idan kuwa ka zaɓi kai hukunci, to lallai kai hukunci a tsakaninsu bisa ga adalci da gaskiya. Shine wa in hakamta fahkum bainahum bil qist, to lallai kai hukunci a tsakaninsu bisa ga adalci. Wannan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama, Allah yake faɗa mashi haka. Idan za ka yi hukunci a tsakaninsu, ka yi adalci, ka yi hukunci na gaskiya. Ashe babu wani alƙali, babu wani malami, babu wani shugaba face za a iya faɗa mashi cewa ya hukunci a tsakanin mutane bisa ga gaskiya da adalci. Wannan ya yi daidai da hadithin Bukhari da Muslim, hadithin da wani baƙauye ɗan shi ya yi zina da matar mai gidan shi, sai suka haɗu da miyagun malaman ƙauye suka yi musu fatawa, suka ce shi wannan zai ba da raguna 100, zai ba da kaya, zai ba da dukiya. To bayan an yi wannan hukunci sai ya ji bai natsu ba, sai ya taho Madina wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ya zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi istikhbar, ya nemi ya ji me ya faru, aka yi jawabi, aka mai da zance. Sai wannan mutum ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina gama ka da Allah, kai hukunci da littafin Allah, kai mana hukunci da littafin Allah. Kaga hukunci da littafin Allah shine hukunci da adalci, shine hukunci da gaskiya. Ashe babu wani mai girma da ba za a iya faɗa mashi cewa ya hukunci da adalci, ya hukunci da gaskiya ba. Allah ya ce wa in hakamta fahkum bainahum bil qist, idan ka tashi hukunci tsakaninsu, kai hukunci a tsakaninsu bisa ga adalci. Wato ko da yake su azzalumai ne, wa in kanu zalama kharijina an tariqil adl, to amma dai kai in za ka yi hukunci, kai hukunci a tsakaninsu bisa ga gaskiya da adalci. Saboda adalci na kowa ne, musulmi da wanda ba musulmi ba, ba Yahude ne ko Kirista ko kafiri, idan har hukunci ya kama za ka yi a tsakaninka da shi, tsakanin shi da wani, to lallai ne kai mai hukunci musulmi ko alkali ko shugaba kai hukunci bisa ga adalci.
Inna Allah yuhibbul muqsitin, lallai Allah yana son masu adalci, yana son masu adalci a cikin hukunci. Wannan yayi daidai da ayoyin da muka wuto a baya. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina bil qist shuhada'a lillah walau ala anfusikum aw al walidaini wal aqrabin in yakun ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima fala tattabi'u al hawa an ta'dilu wa in talu aw tu'ridu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Mun karanta wannan aya a cikin suratul Nisa. Sannan mun karanta a cikin wannan sura ta Ma'ida, Allah Maɗaukakin sarki yana cewa, ya ayyuhal ladhina amanu kunu qawwamina lillah shuhada'a bil qist wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Waɗannan ayoyin da ayoyin da muka wuto a baya, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan, ayat suratul Nahl, dukkan su suna umarni ne da yin adalci a cikin hukunci. Adalci a cikin hukunci na kowa ne. Rashin tsayi da adalci a hukunci zalunci ne, kuma zalunci shi ke haifar da ta'addanci, shi ke haifar da rashin zaman lafiya. Rashin yin adalci a cikin hukunci shi ke tada zaune tsaye, shi ke wato sabbabar da rashin jituwa da rashin zaman lafiya a cikin al'umma. Shi yasa a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi falalar waɗanda suke yin hukunci da adalci. Annabi ya ce, al-muqsituna ala manabira min nurin yawmal qiyama. Masu yin adalci adilai, shugabanni adilai, masu hukunci adilai, Annabi ya ce suna kan wasu karagai na haske a ranar alƙiyama. Hatta annabawa sai sun yi kwaɗayin wannan matsayi nasu. To wannan aya tana tabbatar da wajabcin yin hukunci, wato wajabcin yin adalci a cikin hukunci. Wato wajibi ne yin adalci a cikin hukunci, ko da waɗanda suka kawo hukunci wurinka, kai alƙali ko kai shugaba ko kai malami, ko da su ɗin ba musulmi ba ne, wajibi ne ka yi adalci a tsakaninsu, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana son masu adalci. Kaga a ƙarshen wannan aya akwai tabbatar da sifatul mahabba, tabbatar da sifa ta so ga Allah Maɗaukakin sarki. Allah yana da sifa ta so, yana da sifa ta ƙi, al-mahabbatu wal ghadab. Allah Maɗaukakin sarki yana so, kuma Allah Maɗaukakin sarki yana ƙi. Daga cikin jimillar ababen da Allah Maɗaukakin sarki yake so akwai adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin. A aya ta 43 Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa kaifa yuhakkimunak, wa kaifa yuhakkimunak wa indahum at-tauratu fiha hukmullah thumma yatawallawna min ba'di dhalik wama ulaika bil mu'minin. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ka yi mamaki, ku yi mamaki ya ku musulmi, kai manzon Allah ka yi mamaki, ta yaya za a yi waɗannan Yahudawa su kawo hukunci wurinka? Wa kaifa yuhakkimunak, ta yaya za a yi su sanya ka ka zama mai hukunci a tsakaninsu? Wa indahum at-taura, alhalin a hannunsu akwai littafin at-taura, fiha hukmullahi, a cikinta akwai hukuncin Allah. Wannan hukuncin da suka zo neman kai hukunci a tsakaninsu, akwai wannan hukuncin a cikin attaura. Ta ya za a yi zo wurinka neman hukunci bayan ba su yi imani da kai ba? Wannan ai abun mamaki ne. Ba su yi imani da shi ba, amma sun zo ya musu hukunci a tsakaninsu. Sannan ya ce wannan hukuncin da suka zo nema wurin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana nan a cikin littafinsu. Thumma yatawallawna min ba'di dhalik, to sa'an nan in kai musu hukunci kuma sai su kau da kai su juya baya, saboda hukuncin bai dace da son zuciyarsu ba, hukuncin bai dace da abin da suka sauya na hukuncin attaura ba.
Ma'ana ba su samu abin da suka zo nema wurinka ba. To sai ka gane ba hukuncin suka zo nema ba, son zuciya suka zo don su ji ko hukuncinka zai dace da son zuciyarsu. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ma'ula'ika bil mu'minin, waɗannan Yahudu ba mumine ba ne ba, ma'ana ba su yi imani ba, ba su yi imani da attaurar da take hannunsu ba, ko da sun yi da'awar cewa sun yi imani da ita. Sannan ba su yi imani da kai ba, don sun kawo hukunci wurinka ba shi ke nuni akan sun yi imani da kai ba, ko sun yadda da cewa kai annabi ne daga cikin annabawan Allah. Inda ma sun zo neman sauƙi ne, sun zo neman abin da zai dace da son zuciyarsu ne, shine tatabbu'ur rukhas. Wannan shine abin da asalin malamai suka faɗi dangane da fassarar wannan aya. Wato kaga kenan sai ya zama kamar yadda malamai suka ce, dukkan mutumin da ya zo fatawa, wa ala hadha fa kullu mustaftin wa mutahakimin ila alimin ya'lamu min halihi annahu in hakama alayhi lam yarda lam yajib al-hukm wala al-ifta'i lahu. Wato wannan sai ya nuna maka dalilin da ta sa Allah Maɗaukakin sarki ya baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama zaɓi ne hukunci a tsakaninsu ko kada yi, saboda ba gaskiya suka zo nema ba. Wannan ya yi daidai da halin waɗanda suke bibiyar majalis da fatawoyi na malamai ba don su ji shiriya da gaskiya ba, sai don su nemi fatawar da ta dace da son zuciyarsu. Shi ne zai je wurin wancan malami ya fatawa, idan ya ji fatawar ba ta yi mishi ba sai ya sauya, sai ya tafi wurin wani. Shi ma in ya ji fatawar ba ta yi mishi a nan ba sai ya tafi wurin wani. To irin waɗannan, kai malami idan ka gano cewa ya zo jin ta bakinka ne, to falaka takhyir bainal hukmi wa bainal i'rad anhu. Kana da zaɓin kai masa hukunci ko kai masa fatawa ko kuma ka kau da kai gabarinsa, saboda ba ya zo neman gaskiya ba ne, ya zo bibiyar abin da malamai suke kira da tatabbu'ur rukhas ne. Muna cikin wani zamani da tatabbu'ur rukhas yayi yawa. Mutum da zai zo neman fatawa wurin malami, idan fatawar bata dace da son zuciyar shi ba, bata dace da abin da yake a kai ba, to sai ya ce wancan malami ya cika tsanani, suwa na dama 'yan tsanani ne, to sai ya sauya ya tafi gurin wani. Shi ma in ya ji bai mishi ba sai ya tafi gurin wani. To wannan yana daga cikin halayya da ɗabi'a ta Yahudawa. Ko mun fahimta jama'a? Allah ka shiryar da mu. To bayan Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi halin waɗannan mutane daga cikin Yahudu, sai Allah Maɗaukakin sarki ya yabi Attaura, littafin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar wa bawansa kuma manzansa Annabi Musa ɗan Imran alaihi assalatu wassalam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur.
إنا أنزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء. فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce, Inna anzalna at-taurata fiha hudan wa nur yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lilladhina hadu والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشون ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون. Allah Maɗaukakin sarki a cikin wannan aya ya yabi Attaura, littafin da ya saukarwa annabinsa, bawansa, manzonsa, Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, inna anzalna taura, lallai mu ne muka saukar da Attaura, wato Attaura.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. All praises and glory are due to Almighty Allah, the Lord of the universe. We thank Him and we really been grateful unto Him for the uncountable bounties and blessings He has been bestowing upon us. Alhamdulillah, here we are in continuity or with continuation of our normal discussion, presentation, as well as enlightening one another in regards to the pillars of Islam under the theme Light of Islam. Alhamdulillah, this is going to be our 17th episode in which we normally present in this famous TV of ours, Albani TV, Albani Television, Kainuwa Dashan Allah. May Almighty Allah forgive our late scholar in person of Sheikh Abu Abdurrahman Muhammad Awal Adam Al-Albani Zaria. May Al-Jannatul Firdausi be his final abode, him, the wife Umm Abdullah, and as well his beloved son Abdullahi. Allahu Akbar. If you could remember, in our last episode, we pick up the known hadith referred to Hadith Jibreel. Hadith Jibreel. Hadith Jibreel is a hadith which is mainly known as the hadith that the Malaika Jibril, the angel Jibril, came to ask some questions, came to the Prophet to ask him some question. And the Prophet at the end of the hadith taught or mentioned to the Sahaba, the companion, that that is Jibril, ja'akum liyu'allimakum fa innahu Jibrilu atakum yu'allimukum dinukum. That indeed that's our angel Jibril. He came and descended down just for him to enlighten and teach you to know more about your religion. Now, the pillars of Islam is the basis that each and every one of us supposed to know. We pick up this second hadith of Jibril, which is the second hadith in the famous 40 An-Nawawi collection, whereby we've mentioned and read the Arabic text of the hadith. But the time wasn't by our side by then. We're going to pick it up and then quickly read the Arabic text and as well continue in enlightening or expatiating what the hadith is all about. It mentioned that it's been reported on the authority of Umar ibn al-Khattab, whereby Imam Muslim was the one that reported the hadith.
That Umar made mention that we are once upon seated with the Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam a day, just before our knowing it tala, and teach you to know more about your religion. Allahu Akbar. This hadith is reported by Imam Muslim. Inshallah, after the short break, we shall give a brief detail, a brief more explanation in regards to hadith. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم.
Dubu so dubu, wanda duk babu hujja akan haka. Duka dai waɗannan annabawa suna cikin anbiya Banu Isra'il, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce suna aiki da Attaura. Yahkumu biha annabiyuna alladhina aslamu, waɗannan annabawa waɗanda suka yi musulunci, suke musulmi, yahkumu biha, suna hukunci da ita Attaura, lillazina hadu, suna hukunci da Attaura ga waɗanda suke Yahudawa, waɗanda suka ce mun tuba. Ma'ana su annabawan suna amfani da Attaura su hukunci da Attaura akan waɗannan al-Yahudu ɗin. Ina fata mun fahimta. Warrabbaniyun, hakanan arrabbaniyun su ma suna hukunci da Attaura, suna aiki da Attaura, suna aiki da hukuncin Attaura. Arrabbaniyuna, malamai suka ce su ne malaman Allah waɗanda suke tarbiyya akan hanyar Allah. Fassaran arrabbaniyun ya gabata a Ali Imran ƙarƙashin faɗin Allah Maɗaukakin sarki: wa inna minhum la fariqan yalwuna alsinatahum bil kitab litahsabuhu min alkitabi wa ma huwa min alkitab wa yaquluna huwa min indillahi wa ma huwa min indillah wa yaquluna ala Allahi alkadhiba wa hum ya'lamun. Ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu alkitaba wal hukma wan nubuwah thumma yaqula lin-nasi kunu ibadan li min dunillah walakin kunu rabbaniyin bima kuntum tu'allimuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Malamai suka ce ar-rabbaniyuna su ne malaman Allah waɗanda suke tarbiyyar mutane akan hanyar Allah. Sahabi Abdullahi na Abbas ya ce ar-rabbaniyun, suka ce ar-rabbani, ya ce ar-rabbani shine malami kuma masani kuma mai hikima kuma mai haƙuri wurin isar da saƙon Allah. Wato ya ce al'ulama rabbaniyun ulama hukama hulama, malamai ne ta fuskar ilimi, masu hikima ne wurin isar da saƙon Allah, sannan suna da juriya da haƙuri da dogewa akan hanyar Allah. To arrabbaniyuna daga cikin malaman Yahudawa, daga cikin malaman wato Banu Isra'il, suna aiki da wato hukuncin Attaura. Shine yahkumu biha annabiyuna alladhina aslamu lilladhina hadu. Annabiyuna alladhina aslamu, waɗannan annabawa na Banu Isra'il waɗanda suke dama musulmi ne, suna hukunci da Attaura lilladhina hadu, ga waɗanda suka ce sun tuba, ga waɗanda suke Yahudu. Warabbaniyun, hakanan arrabbaniyun su ma suna hukunci da littafin Allah Attaura. Wato sai ya zama ataf ne akan annabiyun. Warabbaniyun sai ya zama ataf ne akan annabiyun. Wato kamar yadda annabiyun alladhina aslamu suke hukunci da Attaura, hakanan arrabbaniyun suke. Wal ahbaru, hakanan manyan masu bauta da malamansu, to suna hukunci da Attaura. Bimastuhfizu min kitabillah, da abinda aka aza musu na su kula su kiyaye wannan littafi na Attaura, littafin Allah. Wa kanu alaihi shuhada, kuma suka kasance masu tsayuwa da shaida a kansa. Ma'ana abinda aka aza musu, abinda aka ɗora wa waɗannan annabawa, da abinda aka aza wa malaman da suka biyo bayan annabawan, ar-rabbaniyuna wal ahbar, abinda aka aza musu na kula da kiyaye littafin Allah shine At-Taura. Wa kanu alaihi shuhada, kuma su kasance masu tsaye da shaida akan Shi Attaura ɗin, wato Allah Maɗaukakin sarki ya wakilta su akan kiyaye littafinsa na Attaura. Shi ne bi mastuhfizu ɗin, shi ne bi mastudi'u, ai bi mastuhfizu, bi mastudi'u. Malamai suka ce umiru bi hifzi Taura, an umurce su da su kula da Attaura, su tsare ta, su kiyaye ta daga sauyi ko canji, kuma su bayyana ta ga mutane, su karantar da mutane, su yi hukunci da ita. To sai dai kai an samu daga cikin waɗannan arrabbaniyuna wal ahbaru waɗanda suka sauya hukuncin Attaura, ma'ana sun sauya hukuncin, sai ya zama su waɗanda suka sauya hukuncin su ne ake kira da wato asalin Yahudu da muka yi ta bayyana siffofinsu a ayoyin baya. Don haka Allah Maɗaukakin sarki sai ya ce da mu al'ummar nan ta musulunci, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, fala takhshawun nasa wakhshawun. Don haka ku musulmi kada ku ji tsoron mutane wurin bayyana hukuncin Allah da tsayuwa da adalci. Wakhshawni, ku ji tsoro na, in ji Allah. Wato kada ku ji tsoron kowa, kada ku ji tsoron mutane gurin tsaye da adalci, ku ji tsoro na, in ji Allah. A wata ƙira'a wakhshawni, da tabbatar da wato ya'ul idafa ko ya'ul mutakallim. Allah ya ce wala tashtaru bi ayati thamanan qalila, kada ku riƙa musanya ayoyina da ɗan wani lada ƙanƙani na duniya. Wato kada ku ɓoye gaskiya ku bayyana ƙarya saboda neman wani abu ƙanƙani na lada na duniya. Wala tashtaru, al-ishtira suka ce shine al-istibdal, musanya hukuncin Allah da wani hukunci saboda ɗan wani abu da mutum zai samu na duniya ko na rayuwa, ko ya samu kuɗi, ko ya yi suna, ko a bashi mukami, ko wani abu na duniya ko na rayuwa. Wato ku wurin tsayi da hukuncin Allah, to kada ku ji tsoron kowa, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoro na, in ji Allah. Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah, wanda duk bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ula'ika humul kafirun, to waɗannan su ne kafirai, in ji Allah. Wato wannan yana nuna maka wajabcin hukunci da hukuncin Allah, hukunci da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, ba hukunci da abin da mutane suka ƙirƙirar wa kansu na son zuciya, ko abin da zai dace da ra'ayi, ko ya sa su samu matsayi, ko su yi suna su ɗaukaka, ko su samu wata dukiya ta duniya ba. Za mu zo mu tattauna dangane da waɗannan ayoyi insha Allah ta'ala game da alhukmu bi ghairi ma anzalallah, ina hukunci ya zan mutum ya yi hukunci da abin da Allah bai saukar da shi ba. Za mu zo mu tattauna haka insha Allah. Malamai suka ce wannan ayar a cikinta akwai bayyana da yabo da matsayin Attaura da Allah Maɗaukakin sarki ya saukarwa Annabi Musa, da kuma yadda annabawan Banu Isra'ila suka riƙa yin hukunci da ita a tsakankanin mabiyansu waɗanda suke Yahudawa. To haka nan malamai daga cikinsu da masu ibada, az-zuhad war ruhban, al-ubbad wal ulama wal fuqaha, suka riƙa yin hukunci da ita Attaura ɗin. Wato wannan yana tabbatar da cewa dukkan hukunci da ya tabbata a cikin littafin Allah, to ku musulmi kada ku bi Yahudawa kamar yadda suka karkatar da hukuncin Allah Maɗaukakin sarki suka saka son zuciyarsu. To ku musulmi kada ku yi haka, kada ku ji tsoron kowa gurin tsaye da hukuncin Allah. Wannan yana daga cikin abin da malamai suke cewa ita ce illa mafi muni da malami zai tsinci kansa a cikinta, kuma wannan ita ce dacewa mafi girma da malami zai tsinci kansa a cikinta. Allah ya datar da malami gurin tabbatar da hukuncin Allah da bayyana gaskiya ko akan waye. To wannan dacewa ce daga cikin dacewa daga wurin Allah. To illa kuma mafi girma shi ne ya zama malami yana yin hukunci da gwargwadon son zuciyar mutane, wato yin adalci, yana yi ne don ya dace da ra'ayoyin mutane. Shine malamai suka ce hadhihi al-afat Idza salima minha al-alim fa huwa min tawfiqihi wa sa'adatihi bi an yakuna hammuhu al-ijtihad fi al-ilm wa at-ta'lim. Malami shine ya zan yana iyakacin ƙoƙari wurin bincike ya gano hukuncin Allah, to sannan sai ya karantar da mutane, ya ɗora mutane a kai, ba tare da yana tsoron wane zai ce kaza ko za a yi mishi kaza ko za a yi mishi kaza ba. Wato lallai ne ya rufe ido ya wa mutane hukunci da gaskiya, kada ya ji tsoron kowa sai dai ya ji tsoron Allah. To in mun zo za mu tattauna dangane da hukuncin yin aiki da wata doka wacce Allah bai saukar ba. Za mu zo mu ji maganganun malamai kusan guda huɗu dangane da wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul kafirun. Za mu zo mu ji cewa shin wannan ayar akan wa ta sauka? Wasu suna ganin cewa ayar ta sauka ne akan Ahlul kitabi, saboda ai siyaƙin ayoyin, wato zuwan ayoyin magana ne akan Ahlul kitabi. Da kaga akan ay Yahudawa ake magana. Wasu suka ce a ayoyin suna magana ne akan kafirai. Wannan maganar akwai malamai da yawa a kanta. To sannan magana ta uku, wasu malamai suna ganin cewa wannan aya gamammiya ce akan dukkan wani mutum, musulmi ne ko ba Yahudi ko ba nasari, game da ya hukunci da abin da Allah Maɗaukakin sarki bai saukar ba. Ma'ana sai ya zama ayar ammatun fil muslimina wa ghairihim. Sai dai malamai suna ganin cewa akwai tafsiri. Akwai kuma magana ta huɗu wadda malamai suna ganin cewa ayar kadai da musulmi take. Kaga magana huɗu: wasu suna ganin ayar ta sauka akan Ahlul kitabi, wasu suna ganin ayar ta sauka akan kafirai ne kadai, wasu kuma suna ganin ayar ta sauka akan dukkan mutane, da musulmi da yahudu da nasara da ma kowa. Wasu kuma suna ganin ayar ta sauka ne kadai akan waɗanda suke musulmi ne. To in mun zo za mu tattauna idan muka karanta raguwar ayoyin, aya ta 45 da aya ta 47, wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun, da wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Sai dai kada mu manta da hadithin sahabi Bara'u dan Azib da muka wuto a baya. A ƙarshen hadithin ya ce fil kuffari kulliha, in ba ku manta ba, fil kuffari kulliha. In mun zo za mu tattauna haka insha Allah. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce:
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون.
وكتبنا عليهم فيها أن النفس بالنفس والعين بالعين والأذن بالأذن والعين بالعين والأنف بالأنف والأذن بالأذن والسن بالسن والجروح قصاص، فمن تصدق به فهو كفارة له، ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون. وكتبنا عليهم فيها، Allah Maɗaukakin sarki ya ce kuma sai muka wajabta wa Yahudawa, muka wajabta a kansu, fiha, a cikin ita Attaura. Malamai suka ce katabna shine wajabna wa faradna alaihim, muka farlanta wa Yahudawa, muka rubuta a kansu, muka wajabta musu, fiha, a cikin Attaura da Allah ya saukar wa Musa, cewa annan nafsa bin nafs, Lallai dukkan wata rai in ta kashe wata rai, ita ma a kashe ta. Ma'ana in mutum ya kashe mutum, to a kashe shi. Shine annan nafsa bin nafs wal ayna bil ayn. Haka dukkan mutumin da ya kwakule wa wani ido, to shi ma a kwakule nasa. Wal anfa bil anf, haka wanda duk ya datse wa wani hanci, to shi ma a datse nasa hancin. Wal udhuna bil udhun, haka nan wanda duk ya yanke wa wani kunne, to shi ma a yanke masa kunne. Wasinna bisin, haka nan wanda duk ya cire wa wani haƙori, shi ma a cire nasa. Wal juruha qisas, sa'annan rauni da ake ji wa mutane a hidda jini a jikinsu, to akwai kisasi, akwai ramuwa. Wanda duk yayi wa wani rauni, ya ji mishi ciwo, ya zub da jini a jikinsa, to lallai akwai ramuwa akan haka. Allah Maɗaukakin sarki ya ce haka muka farlanta wa Yahudawa, haka muka farlanta musu a cikin Attaura. Allah Maɗaukakin sarki ya ce faman tasaddaqa bih, wanda duk yayi wa ɗan uwansa sadaka, ya yi masa afuwa, ya yafe masa gaɓarna da ya yi masa na wata gaba, sai ya ce ya yafe, ya yi masa sadaka, fa huwa kaffaratullah, to wannan sai ta zama kaffara ce gare shi, sai ya zama zai samu lada, zai samu ɗaukakar daraja a wurin Allah. Wa man lam yahkum bima anzalallah, wanda duk bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba, fa ulaika humuz zalimun, to waɗannan su ne azzalumai. Fa ulaika humuz zalimun. Na'am. Fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalumai. Idan muka dawo muka dubi ayar faɗin Allah Maɗaukakin sarki da ya ce annan nafsa bin nafs, malamai suka ce abin nufi shine annan nafsal qatilata tuqtalu bin nafs, dukkan wata rai in ta kashe wata za a kashe ta a matsayin qisas, a matsayin qisas, a matsayin qawat. Abinda ake cewa qawat shine alqisas. Mafi yawancin malamai suka ce sai dai wannan hukuncin a tsakankanin Yahudu ne yasu yasu, amma tsakanin musulmi da wanda yake ba musulmi ba, ya tabbata a cikin hadithin Abu Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba a kashe musulmi da kafiri, la tuqtalu muslimun, la yuqtalu muslimun bi kafirin. To kaga wannan mafi yawancin malamai sun tafi akan haka. Sannan babu bambanci tsakanin namiji da mace. Idan namiji ya kashe namiji a kashe shi, idan mace ta kashe mace a kashe ta, idan mace ta kashe namiji a kashe ta, idan namiji ya kashe mace a kashe shi. Wato babu bambanci tsakanin jinsin namiji ko jinsin mace. Game da abin da ya shafi qisas, akwai sharuɗa na istifa'ul qisas, malamai suna ambatawa. Daga ciki akwai bulugh, ba a kashe ƙaramin yaro in yayi kisa sai ya balaga. Daga ciki akwai tabbatar da cewa wanda ya yi kisan kai, tabbatar da cewa wato mai hankali ne, ba mahaukaci ba ne, wato ya kai a ce shari'a ta hau kansa, ya kai a ce mai hankali ne, ba yaro ne ƙarami ba. Don haka ba a tabbatar da istifa'ul qisas akan wanda yake ƙarami ne. To sannan wal ayna bil ayn, malamai suka ce tufqa'u aini man faqa'a aina shakhsin akhar, wanda duk ya kwakule wa wani ido, to shi ma za a kwakule nasa a matsayin qisasi. Kaga qisas yana daga cikin abin da ke zaunar da al'umma lafiya, yin qisasi. Allah ya ce walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Allah ya sanya muku rayuwa a cikin qisasi, ya ku masu hankali, don ku zama masu takawa. Kaga ina ma'anar rayuwa a cikin qisasi? Shine wanda duk ya san in ya kashe wani za a kashe shi, to ba zai kisan ba. Kaga sai ya bar mutane su rayu. To sannan nan da aka ce annan nafsa bin nafs, idan rai ta kashe rai za a kashe ta. Malamai suka ce da mutum biyu ko uku ko huɗu za su haɗa baki akan kashe wani, In dai an tabbatar, to alkali zai kashe su duka saboda haɗin baki da suka yi akan kashe wanda suka kashe. Mun tattauna wannan matsalar a baya ƙarƙashin ayar da muka wuto a cikin wannan sura ta Ma'ida game da abin da ya shafi ahkamul qisas. To sannan dukan wanda ya kwakule wa wani ido za a kwakule nasa. Za mu zo mu ɗan tattauna sama-sama haka, sannan za mu tattauna abin da ya shafi hukunci da abin da Allah bai saukar ba, insha Allah ta'ala, gobe idan Allah Maɗaukakin sarki ya kai mu. Amma dai bari mu ƙarasa karanta ayar. Wal aina bil ayn, wanda ya kwakule wa wani ido a kwakule nasa a matsayin kisasi. Wal anfa bil anf, wanda duk ya datse wa wani hanci to a datse hancinsa, shine tujda'u anfu kullu man jada'a anfa shakhsin akhar, wanda duk ya yanke wa wani hanci za a yanke nasa a matsayin kisasi. Wal udhuna bil udhun, haka wanda duk ya yanke wa wani kunne za a yanke kunnensa a matsayin kisasi. To sannan haka wasinna bisin, wanda duk ya cire wa wani haƙori za a cire nasa a matsayin kisasi. Wannan kaga duka a matsayin kisasi ne. Za mu tattauna game da hukuncin wanda ya cire wa wani ido. To shi ma sai ya zama wato makaho ne ya kwakule wa wani ido, makaho ne rikici ya kama shi da mai ido, da ya lalube shi ya riƙe shi sai ya laluba fuskar shi sai ya kwakula idon shi. To yanzu shi wannan makahon ya za a yi a yi istifa'ul qisas na wancan da ya kwakule wa ido? Shin za a kwakule mishi ido ne ko diya zai biya? In diya zai biya, zai biya addiyatul kamila ne ko zai biya nisfu diya ne? Sannan ina hukuncin mutumin da yake da ido ɗaya sai ya kwakule wa wani ido? Shin za a kwakule mishi ido ɗayan ne ko za a bai wa wanda aka kwakule wa ido daman a biya shi diya, ko za a kwakule mai ganin, mara ganin ma a bita a kwakule a matsayin kisasi? In mun zo duk za mu tattauna haka insha Allah. Haka na abin da ya shafi al'anfa bil anf, haka al'udhuna bil udhuni, haka as-sinna was-sinna bis sin. To sannan sai wal juruh qisas ko wal juruh qisas wata qira'a. Al juruh jam'i ne na al jarh. Al jarh shine rauni, ciwo da ake jiwa mutum, ko dai karta ko karaya umuma da suke cewa, ko suka ko yanka ko wani abu makamancin haka. To za mu zo mu ji akwai kisasi a cikin rauni da wani ke jiwa wani, akwai kisasi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wanda duk ya sadaka ya yafe, nan at-tasadduqu a nan shine al'afu, wato wanda duk ya afuwa ya yadda da ya karɓi diya, Allah Maɗaukakin sarki ya ce to wannan fa huwa kafaratullah, kafara ce gare shi. Wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humuz zalimun. Nan za mu kwana sai Allah ya kai mu gobe. In Allah ya kai mu, waɗanda suke da tafsirin al-Imam al-Qurtubi suna iya zuwa da shi mujalladi na 8. In Allah Maɗaukakin sarki ya so, za mu tattauna a taƙaice game da abin da ya shafi hukmu istifa'il qisas. Sannan in Allah Maɗaukakin sarki ya so, za mu tattauna game da mas'alatul hukmi bi ghairi ma anzalallah. Ina hukunci mutum ya hukunci, musulmi ne ya hukunci da abin da Allah ba shi ya saukar ba, hukunci da wata doka ba ta Allah ba, shin yana kafirta? Ayoyin da mun ji akwai fa'ula'ika humul kafirun, akwai humul zalimun, yau muka karanta su, sannan za mu karanta humul fasiqun. To za mu zo mu ji fassarori da malamai suka yi tun daga kan malaman sahabbai da manyan malamai da suka biyo baya, da taujihin waɗannan ayoyin da fassarar da take daidai insha Allah ta'ala, da kuma raddi ga waɗanda suka ɗauki manhaji da salo na khawarijawa da suke kafirta musulmi kai tsaye, ko su ayyana alkufuru, hukmul kufri akan wani hakimi ko wanda yake hukunci da abin da Allah Maɗaukakin sarki ba shi da ya saukar ba. Za mu zo mu ji raddi a kansu insha Allah ta'ala.
Musamman ma waɗannan ayoyi an riƙa yawo da su da tattauna su a daidai lokacin da ƙadiyya ta Boko Haram ta taso, wanda za ka ga da yawancin 'yan Boko Haram waɗannan su ne ayoyin da suka yi riko da su. Duk inda ya je ɗan Boko Haram za ka je yana cewa ai duka kowa ma ya zama kafiri, malaman Izala duk sun zama kafirai, malamai sun zama kafirai, kowa ma ya zama kafiri in ba su ba. Me yasa? Saboda sun yarda da shugabancin waɗanda suke hukunci da ba abin da Allah ya saukar ba. Maganar lauya kuwa to bai ji da daɗi ba a hannun 'yan Boko Haram, da alƙalai da masu hukunci, hakimai da kaza da kaza, duka a gurinsu kafirai ne. Idan ka taɓa su zaka ji sun jawo maka wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. To za mu zo mu ji menene abin da malamai suka faɗi cewa ba kafirci na fita daga musulunci ba. Sannan wani irin hukunci, ma'ana a sa'ad da yake hukunci da abin da Allah bai saukar ba, menene aƙidar shi game da wannan hukuncin? Shin ya yadda hukuncin ba na Allah ba ne amma yana yi ne a bisa larura? A'a, ikrah ne, mukrah ne, tilasci ne yasa yake hukunci, ko ko son zuciya ne, ko ko zalunci ne don ya ci haƙƙin wani? In ya hukunci da Alƙur'ani, Ƙur'ani ba zai ba shi dama ba. To son zuciya sai ya sa ya tafi wurin wata doka ko wani hukunci wanda yake ba na Allah ba. To duka waɗannan na daga cikin abin da ko da mutum ya hukunci da abin da Allah bai saukar ba, ba za a tabbatar masa da hukuncin kafirci ba, ko kuma a kalli lafazin kufuru a nan a ce kufurun ne duna kufurin, ko kuma kufurun ghairu mukhrijin anil milla. To za mu zo mu tattauna haka gobe insha Allah ta'ala. Allah Maɗaukakin sarki ka samu dace, ka shiryar da mu, ka shiryar da zuriyar mu. Allah ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu da malamanmu. Ya Allah ka zaunar da ƙasar mu lafiya. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت.
إذا المرء لم يرضى بما ربه وهب فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب، فكن راضيا ترضي الإله بأمره، فدرب الرضا نور ولمت الرضا ذهب.
اللهم اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم.
وكن راضيا لا تسخطن لشدة، كما الشوك لا يعطي الرحيق ولا العنب.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.